الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a cikin birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya. A cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam, wanda fadilatu Sheikh Safiyu Rahman Al-Mubarak Furi ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a darasi na 12. Diyanatul Arab, addinan Larabawa, shine Diyanatul Arab, addinan Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci. Wani addini ne Larabawa suke yi kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Kana mu'zamul arabi yadinuna bi dini Ibrahim alaihi salam. Mafiya yawan Larabawa suna bin addinin Annabi Ibrahim ne. Kuma kowa ya sani Annabi Ibrahim maji daɗi ne na Allah, wa takaza Allahu Ibrahim khalila. Kamar yadda Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan wahida, shi karan kansa al'umma ce guda. Yasa a can aka ce aka yi wahayi zuwa ga annabi an tabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Saboda shi kaɗansa al'umma ce. Saboda haka in ka ɗauka a nan duniya muna da ƙabilu daban-daban da nahiyoyi daban-daban. To duka in ka tattara mu, in aka ɗora mu a mizani, idan aka ɗora Annabi Ibrahim a ɗaya mizanin zai rinjaye mu gaba ɗaya. Bale ma mu zamanin da matsiyata suka yi yawa. Muna zamanin da matsiyata suka yi yawa. To don haka addinin Annabi Ibrahim shine Larabawa suke bi. Munzu an nasha zuriyatuhu fi Makka, tun lokacin da zuriyansa suka tashi a Makka, wato ƙarƙashin ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Wantasharat fi jaziratil Arab, kuma suka watsu a tsibirin Larabawa, kamar yadda muka yi bayani a can baya, yankin Iraki da yankin Yemen da yankin Sham, har ma Larabawan da suka tsallaka suka shigo Misra. Wa kanu ya'buduna Allah, suna bauta wa Allah ne shi kadai, wa yuwahhidunahu, suna kadaita shi, wa yaltazimuna bi sha'air dinihi al-hanif, kuma suna lazimtuwa da alamu na addini waɗanda suke tsayayyu. Hatta tala alaihim al-amadu, har sai da zamani yayi musu tsawo, wa nasu hazzan mimma zukiru bihi, suka manta wani rabo daga abin da aka tunatar da su, wato aka dan fara sakaci kenan. Daman an fara riƙe abu da tsanani, to a hankali a hankali kuma sai a zo ana sassakewa. Abin da ya faru gare su kenan, illa annahum baqiya fihim at-tauhid, duk da haka akwai kadaita Allah cikin al'amarin su, wa iddatu sha'air min hadha din, da waɗansu alamu na addini na wannan addinin Allah din wanda Annabi Ibrahim ya kawo. In aka ce sha'air ana nufin alamu na addini, musamman waɗanda suke da muhimmanci. Yanzu kun ga sallar lahiya ta fito daban, sallan azumi ta fito daban, watan Ramalana ya fito daban, aikin hajji ya fito daban, ranar Juma'a. Wanda ma yanzu da yan zamani suka mai da ranar Juma'a kaman ba ranar da take da muhimmanci ba, wannan ana son mutum ya yi wanka ya sanya turare. Mu dai lokacin da muka tashi muna yara ƙanana, mun san sabon kaya sai ranar Juma'a ke sawa. Daman daga ranar sallah sai ranar Juma'a. To wani ko zai gaishe a masallacin Juma'a ma da jallabiyan bacci. Ya fito daga shagonsa shikenan, ko ya fito daga wajen aiki ko wajen leburancinsa. Alhali ba haka ake so ba.
Ana so sallan juma'a a sa kaya mai kyau. Wata rana Umar dan Khattab ya fita wajen masallaci, sai ga wata riga ta ba shi sha'awa, ana sayar da ita. Sai maza maza ya zo ya samu annabi ya ce, ya Rasulallah, ka sai wannan riga ka rinka sawa ranar juma'a da kuma ranar da idan baki suka zo. Yanzu an ce akwai baki za su zo, Alhaji Aminu, wannan jallabiyan za ka sa? Ai ba za ka sa wannan jallabiya ba. Eh, za ka ɗauko wani yadi ne wanda yake mai zafi ka sa don kada a raina ka. Kuma daidai ne. Eh, to ai ko malami ne shi ma in ya samu dama zai sa yadi mai zafi don kar a raina shi, tunda ba sadaka yalla ba ne. A da in ana karatu irin wannan sai ga mai jefa 200, mai jefa abin nan. In na ga ya taru sai in tattara sa aljihu na ina bayani. Eh, da haka ne mutum zai je yi tafane. Da yanzu an wuce wannan lokaci insha Allah ta'ala. To don haka a sha'air ana nufin manya-manyan alamu na addini. To akwai ragowansu da suka rage. Hatta ja Amr bin Luhayyin ra'isu Khuza'a, har sai da wani babban mutum ana kiransa Amr bin Luhay al-Khuzai, shine shugaban kabilan Khuza'a. Khuza'a kusa da Makka suka zauna. Wa kana qad nasha ala amrin azimin min al-ma'ruf, shi ya tashi a bisa kyautatawa ne, shi ba a masa shaida da aikin banza ba, mutumin kirki ne a lokacin jahiliya. Kuma wa sadaka wal hirsi ala umuri din, yana yawan yin sadaka da alheri, yana da kwaɗayi bisa al'amuran addini, yana ƙoƙarin kiyayewa, sai mutane suka girmama shi. Fa habbahu nas, mutane suka kaunace shi, saboda in mutum yana alheri yana abin nan, dole mutane za su kaunace shi. Wannan ka'ida ce, kamar yadda in kana tsiya kuma mutane za su ji haushinka. Yasa ake son ka samu dama ka ringa kyauta, ka rinka yin sadaka. Kyauta ana ba da yan uwa ne da dangi, sadaka kuma ana ba da mabukata. To da kyauta da sadaka wacce tafi lada? Yanzu wani dangin kan kace ga sadaka ba zai karɓa ba, sai in kace masa ga kyauta, to wacce tafi lada? Sadaka? Kyauta ta fi lada? Saboda me? Saboda ana ba da dangi. Akwai aya ko hadisi? Alhali wajen sadaka kuma an ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kaga wallahu yudha'ifu liman yasha ɗin nan ba a san iyakacin sa ba. Shine aka fassara a hadisin Abu Huraira, man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin taqabbala Allahu bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum falluwa hatta takuna misl jabal. Ai kaga wannan hadisi yadda ya fassara ba san yawan ladan da za a bayar ba. Anyway, da kyauta da sadaka duka Allah shine yake ba da lada a kansu. Abinda yake nema mutum ya kasance yana da kyakkyawan niyya. Ko dan uwanka ne zaka baki sadaka ba sai ka bayyana ba. Eh, ba sai ka bayyana ba. Saboda haka ko kyauta ko sadaka duk wanda kai musulunci ya kwadaitar da aiwatar. Don haka Amr bin Luhayy al-Khuzai shi ya ɗauki wannan, haka ya tashi mutum ne mai kyauta, mutum ne mai alheri, kuma yana kiyaye ka'idodin addini daidai gwargwado. Saboda haka sai yayi mutunci yayi daraja. Sai dai kuma an samu akasi. Eh, da yake yayi ne kafin zuwan annabi, shi kuma kawai abin da yayi masa shine yake daukawa, sai mutane suka bi shi haka. Fa habbahu nasu wadanu lahu, mutane suka kaunace shi kuma suka mika masa wuya. Zannan minhu, suna tsammani annahu min akabiril ulama, yana daga cikin manyan malamai, wa afadilil awliya, yana daga cikin waliyan Allah masu daraja. To shi ko da ya samu wannan dama sai ya shigar da wadansu abubuwa. Shi yasa illan da ake samu a samu jahili shine jagoran mutane a addini, hatsari ne babba. Don bidiyoyi kan za su yi barkatai. Misali, za ka ga wani bawan Allah hakan nan ya ɗanyi abun nan da ya yi ritaya a da, in mutum ya yi ritaya sai ya dawo masallaci da wani katon carbi, sai ya koma gefen masallaci yana ta jan carbi.
Bayan ba shekarun baya ya gama cuwacuwan da zai yi, waɗansu cuwacuwan ma ya manta su, don ko an ce yi bayani ba zai iya yin bayanin su ba, wallahi ya manta. Amma dai ya yi ritaya, yanzu ya dawo masallaci. Haka kawai sai ga bayan la'asar ya tashi yana waɗansu na filfili, yana ta jan carbi, ko ka masa magana ba zai amsa ba. Amma an ka tambaye shi hujja kuma fa baya da aya, baya da hadisi. To irin wannan sai ya sa waɗansu sai su yi sha'awa, sai su ɗauka. Wanda ya ɗauka kuma sai ya ƙara wani abu, shi ma sai ya zo yana karantarwa, yana ce ai in ka yi ritaya ka samo carbi wanda ka gada daga kakanka, ka riƙe, ka zo masallaci irin daidai ƙarfe 5 ɗin nan, ka tashi ka yi nafila raka'a 10. To duk cuwacuwan da ka yi aikin gwamnati shekara 35, in ka je lahira ba abin da zai faru. Amma akwai aya, akwai hadisi. To yana faɗan haka wani zai riƙe, shi ma yana rikewa, in zai kai ma wani sai ya ƙara. To haka za a yi ta tafiya. Idan wannan ya yi tasiri a cikin mutane, duk wanda ya zo zai goge musu aiki ne. To da haka aka samu bidiyoyi iri daban-daban. Dalilin da ya sa wasu malamai suke inkarin abin da Rabi'atul Adawiyya ta yi kenan. Baiwar Allah ce, amma waɗansu abubuwa da ta zo ta yi babu ilimi a kai. Shi ko wanda baya da ilimi, mustahabbi zai maishe shi farilla, farilla kuma zai maishe shi mustahabbi, matsalar kenan. Wannan yana daga cikin abin da ya kawo bidiya, kamar yadda Imam al-Fakihani ya ambata a cikin littafin Al-Muwafaqat na Imam Shatibi rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. To abin da ya faru ga Amr bin Luhayy kenan. Thumma innahu safara ila Sham. Shi Amr bin Luhayy al-Khuzai sai ya tafiya ya je kasan Sham. Fara'ahum ya'buduna al-awthana, sai ya gansu suna bautan gumaka. Fasahsana zalika wa zannahu haqqan. Kawai sai abin ya bashi sha'awa, sai ya ga abin yayi kyau. Maimakon Allah da zaka bauta masa baya kusa, baka ganin sa, baka iya taba shi, to ga wanda ake tabawa. Saboda haka sai yayi tsammanin abu ne mai kyau. Li'anna shama, shi ya kafa hujja da cewa ƙasar Sham mahallin rusuli wal kutubi, ƙasa ce ta manzanni da littafai. Allah ta'ala ya aiko manzanni da yawa da kuma littafai. Daidai dama yawan manzannin Allah suna da yawa. Akwai waɗanda Alkur'ani ya ambata mana, akwai waɗanda bai ambata ba. Haka ma littafai na Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai akwai shahararru a cikinsu. Shahararru aka ce guda nawa ne wanda aka ambace su? Annabawa guda 20 da wa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shu'aib, Salih wa kaza Zulkifli, Adam bil Muqtari kad khatimu. Wa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin. A cikin tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha ko darajatin man nasha, har zuwa ƙarshen ayoyin Allah ya ambaci guda 18. Wa yabqa sab'atun wa hum, banda guda bakwai su ne waɗanda Idrisu, Hudu, Shu'aibu, Salih, har aje bil muktari kad katimu, har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don a cikin waɗannan ayoyi ba ambata ba. Ayan da ta ambaci annabi a can gefe ne, Muhammadun Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, da makamantansu. Na'am. To kaga littafai ma waɗanda aka ambata mana suhufu Ibrahim wa Musa, at-Taurat wal Injil wal Qur'an wal Furqan, aw huwa al-Qur'an kadhalik. Na'am. To tunda ya ga ƙasan Sham ƙasa ce ta annabawa da manzanni, ga littafai, ya ga kuma suna bautan gumaka, sai ya ce wannan yana da kyau, shi ma bari ya samu babban gunki guda ɗaya. Faqadima ma'ahu bi Hubal. Shi ya fara samo gunkin Hubal. Hubal shine babban gunki na Larabawa kafin zuwan Annabi. Abin ni maka ba, shi a ɗakin Ka'aba aka sa shi, a saman ɗakin Ka'aba, shi kadai ne a saman ɗakin Ka'aba. Hubal. Waja'alahu fi jawfil Kaaba, ya sanya shi sama. Ka san saman ɗakin Kaaba ko wani ɗan rami hakan nan. Aka ɗaura shi a wajen, amma da farko cikin ɗakin Ka'aba aka sa shi, daga baya suka mayar da shi saman ɗakin Ka'aba, shine ogan ogoge.
Saboda cikin ɗakin Ka'aba an ba da dama a sanya gumaka kamar wajen 300. To shi ogan ogogin yana sama. Yasa da aka yi yaƙin Uhud, Abu Sufyan da shi da mutanensa suka fatattaki musulmi ga barin fagen daga. Maza Allah da sahabbai waɗanda ba su da yawa suka hau kan dutsen Uhud, ba Jabal Rumatu ba. Don ina jin Jabal Rumatu bai wuce kamar masallacin nan ba. Masallacin nan yana da girma, amma Jabal Rumatu bai wuce kamar masallacin nan ba, yana zagonyewa, shine wanda yake hawan samansa. Amma ainihin dutsen Uhudu in ka ganki tun daga wannan dungu sai ya dangana da wancan dungu, don ba za ka iya ma hawa ba. To wajen ne fa annabi da shi da mutane suka tsere suka je, amma sai da Abu Sufyan da mutanensa suka je kusa da wajen. Yana cewa tunda ya ji magana, su suna sama suna magana, yana magana. Shi ne yake tambayan su, afil qaumi Muhammad? Yace a cikin ku akwai Muhammad, saboda bana iya gane ku. Annabi ya ce kar ku amsa masa, saboda amsa masa akwai hatsari, kar ku amsa masa. Ya fil qaumi Muhammad, a fil qaumi Ibnu Abi Quhafa? Shin a cikin ku akwai Ibnu Abi Quhafa? Annabi ya ce kar ku amsa masa. Kun ga wannan ya gwada ashe daga annabi sai wa? Sai Abubakar bin Abi Quhafa. Wani matsayin fa Allah ne yake kai mutum, ya kai shi kai dan hasada. Eh, me yasa bakaken kaya? Ka hakura kawai, nan na gaba yayi gaba. Na baya ko sai tsintan kura, ba mahula ba, kura zai tsinta. To da ya ji ba su amsa masa ba, shi kuma yana ganin su ya san cewa musulmi ne. Ya ce a fil qaumi Ibn al-Khattab? Ya ce a cikin ku akwai Ibn al-Khattab? Annabi ya ce kar ku amsa masa. Ya sake tambaya, akwai Ibn al-Khattab? Shi ko Ibn al-Khattab ya ce eh, yana nan daren dakan. Ya ce na gane, ya ce muryan Ibn al-Khattab. Ya ce saboda na san shi, dama na san ba zai yi haƙuri ba. Ya ce to kana ji ina ta tambayoyi da abin da ya ce duk waɗanda ka yi tambaya kai suna jinka. Sai ya ce oke, to alharbu sijalun. Ya ce daman yaƙi jan wasaki ne. A Badar kun kore mu, a Uhudu mun kore ku, mun fatattake ku. Sannan yana son sanar da ku, idan kun sauko za ku ga mutanenku, gawawwakinku an musu rauni bayan an kashe su, wasu an yayyanke hannayensu da kafafuwansu, wasu an yanke kunnuwansu. Ya ce mutane na ne suka yi haka, ni ban musu umarni ba, amma ban hana su ba. Saboda me? Saboda a zamanin jahiliya akwai abin da yake in ka riga kashe mutum ka kashe shi, menene kuma na ka zo ka yi masa rotse tamsil iri daban-daban. Ya ce to wato wannan ya dan gwada cewa abin da aka yi shi dai ba da umarninsa aka yi ba, don idan sun gani zai bata musu rai. Shi ne ya ce to shi kenan. Shi ne ya amfani da wata kalma, dalilin da ya sa na kawo mana wannan. Ya ce wujila Hubal, wujila Hubal. A nan ne annabi ya ce me yasa ba za ku amsa masa ba? Ala tujibu, ku amsa masa mana. Don ya ce Hubal ya ɗaukaka, gunkin Hubal ya ɗaukaka. Shi ne annabi ya ce amsa masa. Wannan ya gwada idan ba an taɓa tauhidi ba wani lokaci annabi baya mazawa, sai idan an taɓa tauhidi. Kai ko yanzu ana taɓa limamin ka shikenan sai ka cire baret ɗinka, ka cire bel ɗinka za ka yi duka. Bayan an taɓa aka shiga haƙƙin Allah ya kamata a ce ka da zakaminka. Shine annabi ya ce ala tujibuhu? Qalu ya rasulullah, suka ce ya manzo Allah, yaya za mu amsa masa? Yace ku ce Allahu ala wa jal. Tunda ya ce shi Hubal ya girmama, to ku ce Allah ya fi shi girma, shine maɗaukaki. To Hubal ɗin nan wato babban gunki ne a wajensu, shine oga kwata-kwata, yasa aka ɗora shi a ɗakin Kaaba. To wanda ya fara kawo shi shine Amr bin Luhai, kuma yana kawo masa karɓa hannu biyu saboda me? Saboda shi mutumin kirki ne. Inda aka samu matsalan kenan.
Saboda shi mutumin kirki ne, kuma ya riga ya dasu a zukatansu, saboda shekara da shekaru yana tare da su, yana kyautata musu. Wajalahu fi jawfil Ka'aba wada'a ahla Makkah ila shirki billah. A lokacin ne ya kira mutanen Makka ya ce su yi shirka da Allah. Fa ajabuhu, suka amsa masa. Thumma lam yalbas ahlul Hijaz, kai ƙarshe mutanen tsibirin Larabawa ka kaf gaba ɗaya kewayen Makka da Madina, an tabi'u ahla Makka, sai suka yi biyayya wa mutanen Makka, li'annahum ulatul baiti wa ahlil haram, saboda su ne majibinta ɗakin Allah, kuma su ne majibinta haraman aminan, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Harami na Makka, harami amintacce wanda sun yadda da wannan, saboda sun gaje shi shekara da shekaru, sun san wajen addini ne. To masu addinin sun yi adopting din wata ɗabi'a, ya kaga ba wanda zai zo ya ce ba zai ɗauka ba. To kun ji dalilin da yasa aka samu bautan gumaka kenan. Wata rana annabi yana faɗa masa sahabbai, ya ce yayi mafarki ya ga Amr bin Luhayya cikin gidan wuta, ya ji ruqas abin nan yana jan ka hanjin cikinsa a gidan wuta. Saboda me? Huwa awwalu man bahara al-bahira wa sayyaba as-sa'iba, wa ma bahiratan wala sa'ibatan wala hamin, shine farkon wanda ya fara wannan. Yasa duk abin da kai na barna, to duk wanda ya zo ya koyi da kai kana da commission. Sai dai idan ka tuba, kafin ka bar duniya sai ka tuba, amma duk da haka aka samu waɗansu jairai suka ce su ba su yarda da tubanka ba, suka bi abin da ka sunnanta na tsiya, to nan ne za ka dan samu sauƙi. Amma duk da haka ran tashin kiyama za a tara su, kai ma za a tattaro ka. Sai dai in ka yi taubatan nasuha, shikenan ka kuɓuta. Allah ya samu dace. To wa kana Hubal, wannan gunki na Hubal ɗin nan da ake magana, min al-aqiq al-ahmar, daga dutsi ne wanda yake ja. Al-aqiq a nan dutsi yake nufi. Dutsi ne wanda aka same shi abin sha'awa, kawai sai wani ya sassaka shi ya mayar da shi gunki. Ala surati insanin, wanda aka yi a suran dan adam. Amma kuma an zo da shi garin yaya, maksural yadil yumna, hannunsa na dama ya karye. A darakatu quraishun kazalik, haka quraishawa suka same shi. Faja'alu lahu yadan min zahabin, saboda tsaban girmamawa sai suka sa wani ya kwatanta hannu na zinare aka manna masa. Eh, kun ga kenan Allahn su yana da dosane dosane. To yanzu kai a wajen ka me Allah yake nema? Eh? Ba abin da yake nema? An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Shine ku bauta masa ba tare da kun yi shirka da shi da wani abu ba. Ko ba haka ba ne? Eh, amma Allah yana neman arziki, yana neman a ciyar da shi, yana neman wani abu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. A wata aya ma da aka ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Abinda aya ta faɗa kenan. Kuma Allah da ya ce ka bauta masa, amfanin naka ne. Eh, Allah baya bukatan ka tara masa arziki ko wani abu makamancin wannan. Ko ka gina masallaci na naira miliyan nawa ne, ai baka burge Allah ba. Eh, in ka gina masallaci na miliyan kaza, da miliyoyin aka haife ka, a ina ka samu? A duniyar wa? A'a. To saboda haka waɗannan su allolinsu masu buƙata ne. Wa kana awwala sanamin lil mushrikina, wannan shine farkon gunki na mushrikai na Makka na Quraishawa. Sannan wa a'azamahu wa aqdasahu indahu, kuma wanda suka fi girmama shi kuma suka fi tsarkake shi. To bayan nan wa min aqdami asnamihim, yana daga cikin tsofin gumaka na Quraishawa akwai Manat. Alqur'ani ya ambace shi. Kanat li Huzail wa Khuza'a. Wannan gunki na kabilan Huzaili da Khuza'a ne. Bayan babban ya gabata, to sai ana nema masa mataimaka.
Wa kanat bil Mushallal, wannan gunki na Manat an ajiye ta ne a Mushallal, ala sahil al-bahr al-ahmar, a gefen gacin Red Sea. Red Sea wato jan kogi kenan na Larabawa. Hazwa Qudayd, ta ɓangaren Qudayd. Wal Mushallal saniyatu jabalin, kun san wani dutse ne haka mai tsini, yuhbatu minha ila Qudayd, wanda ake gangarowa zuwa Qudayd. Summa takhadhu Lata, bayan Manat kuma sai suka yi gunkin Lat. Wato Lat ɗin nan kusan an ce Allah, suka ce to namijin Allah shine Allah. Manat namiji ne na Almannan, shine aka ce Manat. Kaman Uzza, wato mace ce ta me Al'aziz, ina ba ta an gane. Amma dai sun mai da gumakan mata gaba ɗaya, kamar yadda Alkur'ani ya ambata. To mataka lata fi Ta'if, gunkin Lata kuma yana Ta'ifa, shi ma wani kirgegen gunki ne. Wa kanat li Saqif, na kabilan Saqifawa, Banu Saqif. Wa kanat fi mawdi manarati masjid at-Ta'if al-yusra, ada yana wurin husumiyyan masallacin Ta'if ta ɓangaren haguna. Annabi ne yasa aka je aka rusa gunkin. Summa takhadhu al-Uzza, sa'annan suka riki gunkin Uzza biwadi Nakla a Shamiya, a kwarin Nakla. Biwadi Nakla sunan wani gari ne na Sham, fauka zata irkin, ta ɓangaren zata irin. Wa kana li Quraish wa Bani Kinana, wannan gunkin na Quraishawa ne da Bani Kinana, ma kasiri min al-qaba'il al-ukra, tare da waɗansu kabilu. To kaga waɗannan gumaka guda nawa kenan Allah ya ambace su? A fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukra, alakum adh-dhakaru wa lahu al-unsa, tilka idhan qismatun diza, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Abinda Allah ya ce kenan, duka shirme ne. Gunki na farko shine Manat. Lokacin da Annabi ya yi Fathu Makka, za mu samu a gaba, sai ya tura Khalid bin Walid, domin gunkin Manat ɗin ba a fili yake ba, ɗaki ne, sai an shiga ɗaki. Sun kwaikwayi irin ginin ɗakin Kaba. Ba Hubal an sanya ki a ɗakin Kaba ba, to Manat ma sai aka yi mata Kaba. Shine aka tura Khalid bin Walid radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce a je a rusa, don ba a rusa ba tauhidi ba zai zauna ba. Shine ya je rusa wajen. Bayan ya rusa ya dawo, ya ce ma Annabi ya rusa. Manzo Allah ya ce me ka gani? Ya ce ni ban ga komai ba. Ya ce baka rusa Manat ba, sake komawa. Ce ban rusa ba. Ya ce baka rusa ba, tunda ba abin da ka gani. Shine ya sake komawa. Da ya sake komawa sai ya haɗu da ɗaya daga cikin masu kulawa da wajen, sai ya tare shi. Kuma yadda ya rusa wajen sai ya sake samun wajen kamar yadda ya rusa shi haka yake. Wannan fa yayi kama da da idan ana hanyoyi, ana gyaran hanyoyi, sai a cire bishiya. Bayan an cire bishiya ana ba mu labari, washi gari sai a zo a samu takoma. Haka ne ko? Sai a samu takoma da tushenta, a ce wannan akwai aljanu. Dama manya-manyan bishiyoyi akwai aljanu. Ai waɗannan abubuwa na zamani su ne suka yi tarazana aljanu. Su kuma da suka rasa wajen fakewa sai suka dawo cikin mutane suna tarazana su. Domin yanzu yadda cututtukan aljanu suka yi yawa, a da babu irin waɗannan cututtuka da yawa. Masu tabin hankali da masu hauka za ga ba su da yawa a shekaru 50, 60, 70, 80 da suka wuce. Yanzu kuma kusan birjik. Allah ya kyauta. To shine ya tare shi, ya tare Khalid bin Walid. Shi kuma ya zo a fusace, ya ce ka bani waje ko in fara gamawa da kai. Shine da ya je sai wata mata baka kirin sai ta fito. Aka ce sa irin rasi, kanta buzaizai, eh, kaman kan ɗan Bamali. Bamali ya ne kan Bamali yake? Eh, a'a, Malam Usman yayi rawa ne da kake ce ya karin bayani. Ai kaman ku ne ma nake tsammani mai yawa a zamanin ku kun ɗan yi disco haka. Eh.
Akwai okay. Kadan kawo wani labari ne da ba mu fita daga maudu'i. Shi ne yana ganin ta sai bita, ita ce aljanan Mana. Saboda gumakan ba su zauna haka kawai ba, sai da aka samu waɗansu aljanu. Wani lokacin ka je ka yi magana su suke amsawa, kuma ba a ganin su. Sai saboda aljanu ba a ganin su. Shine ta fito, Khalid bin Walid ya tinkare ta. Shine sai da ya raba ta, ya gunduwa gunduwa da ita. Ya ce tawagansa su tarwatsa da suka sake tarwatsa wajen. Shine sai ya koma kan shugaban wanda ya tare shi, ya ce yaya? Ya ce yanzu kan aslamtu lillahi. Ya ce yanzu kan na karɓi musulunci. Ya ce shi bai taɓa tsammanin cewa Manata ɗin nan za a kashe ta ba, ba zai yiwu ba. Yasa da Khalid bin Walid ya koma ya faɗa ma annabi, sai manzo Allah ya ce eh, ya ce lalle ita karusa. Ɗaya gunkin kuma aka tura Amr bin al-As, shi ma da ya ji abin da ya faru kenan. To haka annabi ya ta turawa. Za mu samu bayan fatuhu Makka abubuwan da suka faru waɗanda suke da muhimmanci. Wa kanat hadhihi al-asnam ath-thalatha, kun ga waɗannan gumaka guda uku, Manat da Allat da kuma Al-Uzza, akbaru awsanil Arab, su ne manya-manyan gumakan Larabawa. Summa kasura fihim shirk, sai shirka ta yawa cikin Larabawa. Wa kasuratil awsanu fi kulli buqa, aka samu gumaka kuma a kowane bigire. Wa yuzkaru, ana ambatawa anna Amr bin Luhayy, shi wannan bawan Allah Amr bin Luhayy, kana lahu ra'iyyun min aljin, yana da aboki daga cikin aljanu. Eh, ana iya samu. Ko a yanzu ana iya samun kana da aboki cikin aljanu ya ringa kawo maka kuɗi, in ba na sata ba ne zaka ce halak malak, in kuma na sata ne in ku je lahira za ku yi bayani. Tunda dama ya Allah ya fada, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani. Tukadzibani ɗin nan suwaye? Aljinnu wal insu ake magana. Amma za ka iya samun aljani zai je aikin kwadago ko wani aiki, yana da kuɗi ya rinka baka kuɗi kana kashewa, babu matsala. Amma in na mutane yake satowa, to kai ma in ka je lahira za ka yi ƙarin bayani. Eh, ai ba hana ka abokantaka da aljani ba. Sai dai wajen aure ne ka samu wata aljana za ka yi aure, to waye waliyinka? Waye waliyinta? Ya za a yi siga? Akwai matsala mana. Akwai matsala. Tunda layin ku ba ɗaya ba ne. To shi yana da aboki daga cikin aljanu, ana cewa duk abin da yake yi aljanin nan ne yake sa shi yake yi. Kaman ya riƙe masa amana, kaman ɗan amana ne. Eh, wannan fa labari yake bayarwa. Kuma fa akbarahu, amma da yake kawai Allah ya kaddara shi zai yi dalilin batar da mutane ne da yawa. Fa akbarahu, sai ya bashi labari anna asnama qaumi Nuhin. Yace to ba kun ɗauko Hubal ba, ga Manat, ga Allah, ga Al-Uzza. Sai ya ce to ina baka labari akwai wasu manya-manyan gumaka na mutanen Annabi Nuhu tun farkon duniya. Yace na san inda suke, suna bitsine ne a Jidda. Ka je wajen tudu kaza ka sa ai ta tonewa saboda ikon da Allah ya baka. Idan aka tattone za ku samu waɗannan gumakan zamanin Annabi Nuhu a wajen aka bizine su. Ka ɗauko, in ka ɗauko ka kawo wa mutanenka, to sunanka ba zai ɓace ba har duniya ta naɗi. Wani abin mamaki, ana zuwa kuwa ka je aka tone sai ga gumaka. Waddan wasu wa'an wa ya gusa wa ya uka wa nasra. Sai ga sunan an ciro su. Yasa aka ce aljanu sukan taimaka wa mutum wajen biyayya wa Allah, kuma sukan taimaka wa mutum wajen saba wa Allah. Amma mafiya yawan sun ba ya hankali ba, sukan sa mutum ne ya saba wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ka biya hankali. Za ku ga mutumin da zai zo yana ba da magani, aljanu ne za ka ga suna bashi, suna abin nan. Kwarai yana sha kuma ana amfani da maganin sai ga an warke. Ko namiji ko mace, sai maka zo, Malam Usman, me ya dame ka? Ka ce ai ciwon ciki ne. Sai to ciwon cikin nan Allah ya da akwai maganin da zan baka, sai ya ja ka kuje jeji, Ya ce kaga wannan ganye, ɗibi wannan ganye, daddaka shi ka jika, in ka sha shikenan wannan ciwon ciki ka warke. Kuma kana sha sai ka warke gaba ɗaya. To kaga duk matan da ta baka wannan magani ko namijin da ya baka wannan magani, duk abin da ya nema a wajenka zaka bashi. To sai dai kuma mafiya yawa waɗannan sai a zuwa ce ko kada su yi sallan asuba, ko idan namiji ne a ce ko matarsa tana jinin al'ada ya tara da ita, don ba ya tarawa da ita, to waɗannan aljanun za su rabu da shi. Eh, kuma mutum zai yi kuɗi, bayan ya yi kuɗi idan ya saba musu zai tsiyace, sai su sanya shi abubuwa na shirka. Wani ko da malami ne sai aljanun su sa shi su ce to in kana so ka yi tsirara ka taka Kur'ani, irin rubutun hannu ɗin nan ka buɗe shi 30 a nan 30 a nan sai ka taka. Ga lokacin da zai yi ba idon mutane zai yi ba, ai ba idon mutane zai yi ba. To sai a sassanya su. Kaga waɗannan da suke abin nan halaka ce, mummunar halaka. To da haka ne kuma sai a shiga tsafi, sai ga mutum ya wayi gari ya zama matsafi. Ai gwargwadon cin tsafinka, gwargwadon zurfinka wajen kafirci da shirka. Wanda ya fi zurfafa wajen kafirci da shirka, tsafinsa ya fi zafi. Bai ibaratin ukura. Allah ya kyauta. To wannan dai ya daɗa halakar da Amr bin Luhayy. Shi kuma ya faɗa wa mutanensa suka je suka tono. Fa akbarahu, ya bashi labari anna asnama qaumi Nuhin, gumakan mutanen annabi Nuh. Tsakanin annabi Nuhu da zamanin Amr bin Luhayy, tunda tsakaninsa da manzo Allah babu nisa. Shekaru nawa ne? Ba fa wanda ya san shekarun sai Allah. Amma ka duba ka gani aljanu da fitina. Suka ce za a samu gunkin waddan wasu wa'an wa ya gusa wa ya uka wa nasra. Madafuna bi Judda, an bitsine su a Jidda ko Judda. Ko a yanzu ma Larabawan haka ne, in ka fito daga masallacin Makka musamman za ka je Misfala, mutum ya sauko za ka jana Jidda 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 Judda Judda Judda, saboda kilomitas sun ba su da yawa. Wani daga Jiddan ya ga dama zai zo ya magaribansa da ishayinsa kullum ya koma, ya zo Makka ya yi magariba da ishayinsa ya koma, saboda ba su cika takura mutane ba. Saboda haka aje Jidda, kun ga tsakanin Jidda da Makka ba nisa. Fa ataha fastasaraha, ya je da mutanensa ya tone wajen. Thumma auradaha ila Tihama, ya bijiro da su zuwa Tihama. Falamma ja alhajj, lokacin da aikin haji ya zo, akwai aikin haji na jahiliya. Eh, za mu karanta karin bayani. Al yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhilluhu. Dafa'aha ila al-qaba'il. Dama lokacin babban taro ne. To waɗannan gumaka guda biyar sai ya ba da su ga kabilu. To tunda kuma suna girmama ki, suna martaba ki, duk abin da ya ba su sukan karɓa hannu biyu. Fa zahabat biha ila awtaniha, ya ce bari mu rarraba muku tunda mu Makka ga Hubal, a Ta'ifa kuma Ta'ifa tsakanin Makka da Ta'ifa babu nisa. Eh, ga gunki a can, ga Manata, ga Lata, ga Uzza, to kuma bari a baku naku. Fa amma wad, amma gunkin Waddu, fa kanat li Kalabin, kabilan Kalab su suka karɓa bi jarhin bi Dawmatil Jandal min ardi Sham, suka tafi da wannan gunki kasan Sham, mimma yali al-Iraq, tsakanin su da kasan Iraqi. Wa amma Suwa, amma gunkin Suwa, fa kanat li Hudayl bin Mudrika, aka ba da kabilan Hudayl bin Mudrika bi makanin yuqalu lahu Ruha, a wurin da ake kiransa Ruha min ardil Hijaz, su suna tsibirin Larabawa, min jihati sahil bi qurbi Makka, ta bakin gaci, bakin ruwa kusa da Makka. Wa amma Yaghuth fa kanat li Bani Qutay min Bani Murad, aka ba da wannan gunki ga Bani Qutai ɓangaren Banu Murad bil Jurfi inda Saba, suka je kasan Saba, kasan Yemen kenan. Tunda Alkur'ani ya ambaci Saba, su shahararru ne, laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya. Wa amma Ya'uq, amma gunkin Ya'uq, fa kana li Hamdana, Aka ba da kabilan Hamdan fi qaryati Khaywan min ardil Yemen, ta ɗaya ɓangaren Yemen, saboda Yemen tana da faɗi. Wa Khaywan batnun min Hamdan, Khaywan ɓangare ne na Hamdan. Wa amma Nasr, amma gunkin Nasr, fa kanat li Himyar, wannan an ba da kabilan Himyar, li ali Zilkala fi ardi Himyar, sarakunan gasasina. Wa kad takhadhu li hadhihi at-tawagit buyuta, kuma su sai suka je suka gina ɗakuna ga waɗannan gumaka. Kanu yu'azzimunaha, suna girmama ɗakunan ka ta'zimil Kaaba, kamar yadda suke girmama ɗakin Kaaba. Wa kanat laha sadana wa hujja, suna da masu musu hidima da masu gadi, masu tsaro. Wa kanat tuhda laha, ana kaiwan kyauta ko sadaka, kama yuhda lil Kaaba, kamar yadda ake ba da sadaka a Kaaba. Ba gashi masallatai ba za ga ana ba da sadaka ana kaza, ai kwatankwacin haka ne, saboda hidiman da ake yi. Ma itirafihim bi fadlil Ka'aba alaiha, tare da itirafin su cewa ɗakin Kaaba yafi duk waɗannan ɗakuna, kamar yadda gunkin Hubal shi kuma shine ogan ogoki na ainihin gumaka gaba ɗaya. Wa kasarat qaba'ilu ukra ala nafsi tariq, shi yasa aka samu waɗansu ƙabilu na Larabawa su ma suka bi wannan hanya. Fa takazat laha asnaman aliha, suka riƙi gumaka abin bauta. Wa banat laha buyutan mislaha, suka gina musu ɗakuna kwatankwacin irin wannan. Fa kana minha Zulkhalasa, a cikin su akwai Zulkhalasa li Jawsin wa Kas'am wa Bujaila bi biladihim min ardil Yaman, a ƙasan su ƙasan Yemen. Bi Tabala baina Makkah wal Yaman, Tabala kafin ka kai Yemen din bayan ka bar Makka. Wa kanat filsun li Bani Tay, akwai ainihin ɗakin gunkin fil ga Bani Tay wa man yaliha baina jabalai Tay, wato wanda yake suke tare da su tsakanin duwatsun Tay na Salma wa Aja, mun karanta su a can baya. Shi yasa ya ambata mana kabilu da wuraren su daban-daban. Wa kana min Hariyam, akwai ɗakin gunkin Riyam, shi kuma bi San'a, wato Riyam baitun bi San'a, a birnin San'a li ahli Yemen wa Himyar da Himyar. Wa kanat minha Rada, sannan akwai Rada baitun li Bani Rabi'a bin Ka'ab bin Sa'ad bin Zaid, shi ma ɗaki ne na gunki na Bani Rabi'a bin Ka'ab bin Sa'ad bin Zaid, Manat Bani Tamim, kabilan Bani Tamim. Wa kana minha al-Ka'ba, saboda haka an samu ɗakuna na Ka'aba, Ka'aban ba guda ɗaya ba ne, an samu Ka'aba da yawa. Li Bakarin wa Taglib ibn Wa'il wa li Iyad bi Sandad, ga waɗansu wannan kamar yadda tarihi ya nuna. Wa kana li Dawsin aidan sana, kabilan Daud suna da gunki yuqalu lahu Dhul Kafain, ana kiransa ma abucin kafain, tafuka guda biyu. Wa li Bani Bakar wa Malik wa Malkan abna'u Kinana sanam, sannan Bakar da Malik da ainihin Malkan ‘ya'yan Kinana, wato zuriyan annabi. Tunda annabi ya faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Bani Kinana min zuriyati Ismail. Mun karanta hadisin a can baya. Na'am. Su ma suna da gunki yuqalu lahu Sa'ad, sunansa Sa'ad. Wa kana liqaumin min Uzra sanamun yuqalu lahu Shamsu. Kabilan Uzra suna da gunkin da ake kiransa Shamsu. Yasa wani malami ya taba ce ma wani, menene sunan ka? Yace Shamsu. Yace sunan gunki ne ai. Ce la haula wala quwwata illa billah. Sai hankalinsa ya taki. Yace amma an ce Shamsu rana ne. Ce sunan gunki ne sunanka. Asali Shamsu ai ba suna ba ne, lakabi ne. Shamsuddin ne. Da farko da su suna ce Shamsu zamani, Kamaru zamani, Badaru zamani. In mutum ya yi tasiri, ya shahara, ya yi suna, to mawaƙansu sai su rinka ya baki da cewa ai shi ne ranan zamani, ko tauraron zamani, ko watan zamani. Ai kaga yabo ne. Kamar a zo a ce maka zaki ne dan zaki, to kai din zaki ne dabba ce? Babanka dabba ne? Ai ba dabba ba ne. Amma a ce zaki dan zaki, wannan shi ake kiransa metaphor, wato shine wajen yabo, almada. Almada a cikin abin nan larabci. Kuma yana ɓangaren buga misali, tashbihi ne, tashbihi ne. To saboda haka Shi wancan gunkin an kira shi da Shamsu ne, amma asalin sunan Shamsu rana ne. Shamsu rana ne, Mushammas kuma shazumami. Wa kana li Khawlan sanamu. Khawlan su ma suna da gunki, yuqalu lahu Umyanis, ana kiransa Umyan. Yace wa hakaza intasharatil asnamu wa duwarul asnami fi jaziratil arab. Yanzu a dunkule ya ambata mana, ya ce haka gumaka da ɗakunan gumaka suka watsu a jazirar Larabawa. Karfa kumanta, addinin su na asali addinin Annabi Ibrahim ne suke bi. To ga wani Amr bin Luhai ya zo, duk ya canza musu abubuwa. Duk ya canza musu. Hatta sara li kulli qabila sana. Har aka wayi gari li kulli qabila, wato kowace kabila, thumma fi kulli baitin minha sana. Sannan a kowane gida akwai gunki. Sai aka zo ma yaran gidan su ma ana ba su gunki, amma sai a yi gunkin dabino. Gunkin dabino sai a ba da yara. Wai ana koya musu dauriya. Dabino ne za a cire ƙwallon, a cire ƙwallon, aka cire ƙwallon sai a daddaka shi, in aka daddaka shi sai a tsura musu shi, sai a ba su shi, su ringa kulawa da shi. Shine Sayyidina Umar yana ba da labari, ya ce lokacin da suke yara, ya ce da daddare idan suka tashi yunwa ya dame su, sai su balle hannun gunkin, sai su ce yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, su lallaba shi. Yace wani gunkin ma cinye shi za a yi gaba ɗaya. Yace shi yasa suke ɗaukan kyalle suke rufe gunki, da in gari ya waye sai a rufe gunki, da daddare sai a buɗe shi, saboda in an bar shi abin nan a buɗe da rana, iyaye suka shigo za su ce ya bai da hannu, ya bai da kafa, ya gunkin bai da kai. To yunwa ta sa an cinye kai din tunda na dabino ne. Ana koya wa yara irin wannan gumaka. Ai ko mu ma lokacin da muke yara da tunkuza, in aka baka tunkuza ko irin abin da ake nakiya, ya kake yi? Ba ka kan nan suranta wani abu sai ka je ka ajiye, in an jima sai ka gutsiri hannun sai ka ci, in an jima sai ka gutsiri wani waje sai ka ci. Irin wannan yana daga cikin abin da mutum yake tunawa idan shekaru suka yi masa yawa. Waɗansu akwai hikima cikin haka, waɗansu kuma babu hikima, amma dai yana gwada yaranta, saboda yaranta yana da daɗi. Duk abin da kai kana yaranta, Allah ba zai kama ka ba ranar tashin kiyama. Tunda yanzu na san haka zuwa na bincike duk yarantan da muka yi, ina jin ba wanda ba ɓarawo ba ne, ba wanda bai yi sata ba. Alhaji Aminu, ko baka yi ba? A zo a yi ta neman abu, daga nan ka sace kai shiru abinka. Kuma mai yiwa ma kana wajen kakarka ce a ɗora maka, ta ce wallahi zan bar gidan nan, wallahi ba ku isa ba. Ka san ko babanka ne bai sai ya ɗora maka sata ba. Kuma kai ka je an je an ɓoye abu, ka je ka cinye. Kuma yaro haka Allah ya yi shi dama, a ɗauke wannan, a ɗauke wannan, a ɗauke wannan. Yasa yanzu ka zo ka zauna sai kai ta istighfari, su waɗanda kai musu sata kai ta nema musu gafaran Allah. Duk da kasancewa babu hisabi a kai, in mutum ya balaga shine akwai hisabi, amma in bai balaga ba babu hisabi a kai. Na'am. Amma al-masjidul haram, amma kun ga masallaci mai alfarma na Kaaba, fa kanu qad mala'uhu bil asnam, sai da aka wayi gari sun cika shi da gumaka. Walamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Makka, yayin da annabi ya ci binnin Makka, wajada haulal baiti, sai da ya samu a jikin ɗakin Kaaba 360 sanama, sai da ya samu gumaka 360. Faja'ala yat'anuha bi'udin fi yadi, sai annabi ya kasance yana zunguran su da sandan da yake hannunsa hatta ta sakata, har sai da suka fafaɗi. Tunda annabi ya tinkaro, tunda sun hana shi shiga, ya shiga ƙarfi da yaji. Da ya tinkaro bai tsaya ko ina ba sai a ɗakin Ka'aba. Yana zuwa ɗakin Ka'aba, tunda ya riga ya dangana da ɗakin Ka'aba, ya riga ya ci binnin Makka. Shi yasa ya ce duk wani mai makamin da zai ɗaga ya yi faɗa, ya ce kara ya faɗa, tunda already ya riga ya shiga ɗakin Ka'aba. Shi ne ya ce a kira masa ainihin Usman Aljumahi wanda yake riƙe da makullan ɗakin Ka'aba. Aka kira ki yana ɓari saboda ba yadda ya iya. Annabi ya ce ba ni makullan, ya karɓi makullan, ya buɗe ɗakin Ka'aba ya shiga. Tunda ya riga ya samu fawa, ya mamaye kowa. Shine yana shiga ya ga gumaka 360 har da wanda bai sani ba duk an ƙara.
Ga kuma hotuna, surori, domin hatta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da ɗansa an suranta su. Ya samu ma mun tashi mun samu suran Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da ragon da aka kawo, ga an kada Annabi Ismail za a yanka shi, ga rago, mala'ika ya zo da fuffuke. Ku ba ku ga wannan hoton ba? Eh, da duk waɗanda suka je ko Makka ne ko ina ne za su sayo. Duk alhajin da bai sayo ba to bai je Makka ba. A da kun ga kenan an shigo da waɗansu abubuwa. Alhali fa da annabi ya gani sai da ya sa ka goge, ya ce ƙarya suke yi. Saboda babu wanda ya sai suranta Annabi Ibrahim ga yadda yake a zane, ya ce ga yadda yake a zamanin ba su isa ba. Saboda zamani ya yi tsawo. Tsakanin annabi da Annabi Ibrahim fa kakanni guda 39 ne. To kowane kaka in ma shekara 50 ya yi, kana ganin shekaru nawa kenan? Kana ce ga wani da zai zana Annabi Ibrahim ko Annabi Ismail. To shine ya ɗauki sanda yana cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa, ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Eh, gaskiya ta zo kuma ƙarya ta lalace. Zaman ƙarya lalacewa take, ba za ta dawo ba. Ya zuzzungure su gaba ɗaya. Bayan ya zuzzungure su ya ce a tattare su. Wannan zanen mutum mutumin da aka yi na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ya ce a share su. Aka share. Ni kai ina jin ma ai haddana Annabi Adam ma. Annabi Adam ma an suranta shi ko? Lokacin da muke yara muna ce ashe Annabi Adam haka yake. Kawai surantawa ne aka yi. To ga Annabi Isa ma, ga Nana Maryam. Ai su ma duk akwai zanen su ko? Annabi Isa ga Nana Maryam, ga mala'ikan da ya zo ya ɗauki Annabi Isa kaza kaza kaza. To wannan ko yara ƙanana ne a musulunci an ce babu wannan, ba yadda da wannan ba. Ba yadda da wannan ba. Kai dai ka ba da labari yadda Qur'ani ya ba da labari ko yadda hadisai suka ba da labari, amma wai ka kwatanta ka ce bari ka zana, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ka zana shi ka ce ga yadda yake, ƙarya kake yi. Ba daidai ba ne, saboda buɗe wata ƙofar fitina ce daban. To don haka annabi ya yi amfani da sandansa duk ya rusa gumakan da suke ɗakin Kaaba, sun ma'amara biha, sannan ya yi umarni fa ukhrijat min al-masjidi wa hurrikat, aka fitar da su daga masallaci aka kokona su. Wa kana fi jawfil Ka'bati aidan asnamun wa suwar, akwai gumaka a saman ɗakin Kaaba da waɗansu surori, minha sanamun ala surati Ibrahim, akwai gunkin da aka yi shi bisa suran Annabi Ibrahim, wa sanamun ala surati Isma'il, da gunkin da aka yi shi bisa suran Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wa biyadihim al-azlam, a hannunsu akwai kibiyoyi na neman sa'a. Kun ga kenan sun daura gindi wajen duba kenan, su ma sun yi amfani da wannan. Wa kad uzilat hadhihi al-asnam, duk waɗannan gumaka an gusar da su, wa muhiyat hadhihi suwar, an goge waɗannan surori aidan yawmal fath, a ranar da manzon Allah ya ci birnin Makka. Ƙarin bayani yana cin gaba. Wa katama nasu fi gayyihim, amma dai mutane wato a zamanin Amr bin Luhayy da bayansa sun ci gaba cikin batansu, hatta ya kula Abu Raja al-Utaridi radiyallahu an, har Abu wato Raja al-Utaridi yana cewa kunna na abudul hajar, ya ce mun kasance muna bauta ma duwatsu, fa idza wajadna hajaran, idan mun samu wani dutse huwa khairun min, wanda yake da kyau yake da haske yake burgewa, alqaina sai mu jefar da wancan gunkin, wa akhadna al-akhar, sai mu sake sabo. Kun ga allolinsu suna canzawa kenan. A to ai kaman Allah dabino ne, to an cinye shi an sake wani Allah, an cinye shi an sake wani Allah, gumaka kawai. Shine Allah ta'ala ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. Fa idza lam najid hajaran, idan ba mu samu dutse ba, jama'a na juswatan juswatan aw jiswatan aw jaswatan min turab, ya ce sai mu tara tudun ƙasa. Sun maji ina bi shati, sai mu zo da akuya, fa halabnahu, da akuya ko tunkiya, sai mu tatse nonon, mu tatse nonon ta akan wannan tudun ƙasa, sun matsufna bihi, sannan mu yi dawafi muna addu'a muna neman sa'a. Kun ga kenan abin ya kai su tunani har shirme ma sun shiga suna yi. Dama haka ne, in aka sake hanyar Allah fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal, in an sake gaskiya sai bata. Wa jumlatul qawl, mala ya ce a taƙaice, inna shirka, lalle shirka, wa ibadatal asnami, da bautawan gumaka, Kana akbara mazharin, sun wayi gari su ne mafi girman abin da yake bayyana min mazahiri dini ahlil jahiliya, daga ainihin mabayyanan addinin mutanen jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi kanu yaqumuna annahum ala dini Ibrahim alaihi salam, waɗanda suke rayawan cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim, abin da suka koma kenan. Amma fikratu shirki wa ibadatil asnam, amma kun ga tunani na shirka da bautan gumaka, fa kan nashat fihim ala usasi, wannan ya ginu ne a bisa tsarin annahum lamma ra'awul mala'ika, yayin da su waɗannan larabawan suka ga mala'iku war rusula da manzannin Allah, wan nabiyina da annabawan Allah, wa ibadallahi salihin da bayin Allah salihai, min al-awliya daga waliyan Allah, wal atqiya da masu tsoron Allah, wal qa'imina bi amalil khair da masu tsayuwa bisa ayyukan alheri, lamma ra'awhum annahum aqrabu khalqillahi ilai, yayin da suka hango cewa su ne halittun Allah mafi kusanci zuwa gare shi, wa akramahum daraja, kuma sun fi kowa daraja, wa azamahum manzila indahu, kuma sun fi kowa matsayi a wajen Allah, wa annahum qad zaharat ala aidihim, kuma ya bayyana bisa hannayen waɗansu daga cikin su ba'dul Khawarij, abubuwan da suka saba ma al'ada, wal karama, akwai waɗansu ma sun samu karamomi, zannu anna Allah atahum shay'an min al-qudrati wat tasarrufi, sai suka yi tsammanin Allah ya ba su wani abu ne iko da tasarrufi fi badil umur, a waɗansu al'amura allati taktasu billahi azza wa jal ko subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka keɓanta ga Allah, wato Allah ya ɗan san musu wani ɓangare na fawansa. Ai dalilin da yasa ake bauta ma waliyai masu karama kenan, ana ganin kaman Allah ya ɗan ba su wani abu, to su ma sun cancanta a bauta musu, tunanin larabawa kenan. Wa annahum li ajali tasarrufihim hada, kuma saboda tasarrufin da suke yi, wa li ajali jahihim, saboda matsayinsu, wa manzilatihim da darajansu inda Allah a wajen Allah, yasahiquna an yakunu wusata, sun cancanci su kasance tsani baina Allah subhanahu wa ta'ala, tsakanin Allah maɗaukaki, wa baina ammati ibadi, da sauran bayinsa. To fala in bagi li ahadin, su larabawa suna ganin bai dace ga kowa ba an ya'rida hajatahu ala Allah, kai tsaye bijiro da bukatansa ga Allah, illa bi wasitati haula'i, sai ta hannun waɗannan mutane. Ina fata an gane. Shi yasa da aka tambayi larabawa me yasa suke bauta ma gumaka, me suka ce? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Su sun san cewa ƙananan allolin nan, su sun yadda akwai Allah mahalicci, sun yadda akwai Allah, amma bai cancanta a masa bauta kai tsaye ba, kayi kaɗan sai ka mika ta wajen waɗansu. Ai kaman a ce limamin ku ne ko menene, sallan ka ba za ta karɓa ba, ba za ta karɓu ba sai ka yi ihsani ma liman. Yanzu an ce sallolin ku ba za su karɓu ba sai na yadda. Kuna ganin me za ku bani in yadda? Ai zan matse ku sai na kai ku bango. Sai kayi kayi kayin ce da saura. Eh, saboda ni dan adam ne, ai sai na nemi haukata ka, ko sai na tsiyata ka, ko sai na takura ka. Shi dan adam haka yake. Wai ba za a bauta ma Allah kai zai ba, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba ma bauta musu sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah, saboda su sun fi mu kusanci zuwa ga Allah. Shine aka ce wannan ma shirka ne. Sai dai abin da aka ce maka ba za ka bauta wa Allah ba sai da wasiɗa na ilimi. Amma bayan ka samu ilimi shikenan, ina ruwanka da ni, ina ruwanka da liman. Tsari ne dai kawai aka ce ku bi liman. Wani lokaci fa za a bi liman sallah sai a wayi gari ma mu sallansa ta fi karɓuwa, ta liman ba ta karɓu ba. Ai tsari ne na Allah. Saboda za ka samu wani liman yana sallah yana ta tunanin waɗansu abubuwa daban. Ko yana sallah saboda shi Allah ramma ne, bari ya ɗauko waje mai rikici a ce ba tare da yayi tuntuɓe ba, ya kaga yayi riya ba don Allah ba. Ko yana sallah kawai sai ya je ya ja su muni guda, duk bayan an gaji an tashi da karatu an tura lokaci, shi kuma ya ta tura mu a karatu. Eh, wato kima yanzu mun shiga hannunsa. Eh, saboda haka. To su abin da suke faɗa kenan.
Kuma li'annahum yashfa'una lahu inda Allah, wato za su yi musu ceto a wajen Allah, ko za su yi ceto mai bauta musu wajen Allah. Wa anna Allah la yaruddu shafa'atahu, kuma Allah ba zai mayar da ceton waɗannan bayi ba li ajli jahihim, saboda matsayinsu. Kazalika la yanbaghi alqiyamu bi ibadatillah, suka ce bai dace a bauta wa Allah kai tsaye ba illa bi wasitati haula'i, sai ta hanyar waɗannan. Li'annahum bi fadli martabatihim, saboda falalan matsayinsu, sawfa yuqarribunahu ila Allah zulfa, da sannu za su kusantar da mutum zuwa ga Allah. Ka ce wannan shirka ne. Kai dai ka nemi ilimin bautawa Allah. In ka nemi ilimin bautawa Allah, to ka bauta masa kamar yadda yayi umarni. In ka kauce ma wannan hanya, to kai shiga uku. To shine a gaba, kafin mu shiga fakara da gaba, ya mana bayani bambanci tsakanin al-asnamu wal awsanu. Al-asnamu gumakan da aka sassake su, al-awsanu waɗansu mutanen da aka yi mutum mutumin su. Don akwai bambanci. Don waddan wasu wa ya gusa wa ya uka wa nasara, asalinsu manyan mutane ne, suna da wuraren da suka saba suna zama. Da suka mutu sai wani ya ce, ya za mu manta da waɗannan manyan bayin Allah, kamata ya yi mu yi mutum mutuminsu. Sai aka ce, to wa zai iya suranta su? Sai waɗanda suka yi zamani da su suka ce za su iya suranta su, sai suka suranta su. Shine har aka samu mutumin da ya haɗa yumɓu da wani abu, ya zo ya haɗa ya yi mutumin su kaman ka musu magana su amsa, amma su riga sun mutu. Sai aka ce wuraren da suka saba zama a je a kafa a ajiye. Yanzu shugaba, akwai majalisan ku inda ka saba zama. Eh, to an san in aka zo ana neman ka za a ce a je majalisa kaza, in ba ku same shi a gida ba. To wannan majalisan da kuke zama ko daba din, a ce to ka tafi kenan a matsayin ka na shugaban Izala, bari a yi mutum mutumin ka. Sai a zo a ajiye a wajen ana abin nan. Da farko abin da aka yi kenan, waddan wasu wa a waya kusa waya uka wa nasra. Ana ganin su ana ce Allah sarki, su wani sun tafi. To zamani yayi tsawo, sai aka wayi gari sai aka samu waɗanda suka zo za su faɗi su yi musu sujada. Amma farkon waɗanda suka yi mutum mutumin su ba sa musu sujada. Kuma dama haka ne. To daga nan kuma shi kenan sai aka yi ta samun matsaloli. Kamar yadda Amr bin Luhai al-Khuzai ya fara zuwa da gunkin Hubal. Da a lokacin Allah ya taimake shi aka kawo gunkin, ya ce ina, to ya riga ya soke kenan, amma sai shi ya kawo, shi kuma suna girmama shi, sai suka karɓa hannu biyu. Aka kirkiro gunkin Manata, aka kirkiro Allata, aka kirkiro Uzza, sannan daga baya aka je aka tono Waddu, aka tono Ya'u da Ya'u da Ya'u da Nasra, duk aka je aka tono su, ya ce duk waɗannan gumaka ne, kuma suka yadda da shi 100%. To darasin mu na gaba ƙarin bayani akan wannan. Abin da muka fala daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.